Al-Irshad, shiriya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Na'am, shugaba zai hau mashin insha Allahu, kuma za a ci gaba da tafiya akan abun hawa. Na fatan Allah ya sauke mu lafiya baki ɗaya.
الكريم، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu lafiya ya kuma ba mu nisan kwana, ya kawo rayuwarmu wannan yammaci mai albarka, yammacin da ya dace da 16 ga watan 1, hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Kuma wannan yammacin ya dace da muna 11 ga watan 7, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2025. Ga mu Allah cikin ikonsa da kaddarawansa ya ba mu lafiya ya kuma ba mu nisan kwana, ya kawo mu wannan karamar hukuma mai albarka, ainihin karamar hukuma ta Kanke, a wannan gari na Amfer, domin ci gaba da gabatar da ainihin wato wa'azi da wannan kwamiti mai albarka, kwamiti na Jange Ndure Ndeme na jihar Plateau, karkashin jagorancin Ustaz Sa'idu Usman, wanda tuni Allah ya kaddara isowansa. Kuma yanzu insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sunduma ga abin da ya kawo mu. Wannan kwamiti na Jange Dure, wato kafawar a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna masa addu'a Allah kara wa rayuwarsa albarka. Shugabanmu da ya kafa mana ainihin wato ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, da malaminsa, Allah ya yafe masa ya kai haske kaburburansu. Yanzu insha Allahu za mu kira wanda zai zo ya buɗe mana wannan taro mai albarka da addu'a, sa'an nan ya karanta mana wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma. Sa'an nan malamin da zai zo ya mana wa'azi ya biyo. To malamin da za mu kira a hali yanzu ya zo ya mana ainihin maraba da baki da kuma nasiha shine shugaban Jange Dure na wannan karamar hukuma ta Kanke, Malam Abdullahi Aliyu. Amma kamin isowansa za mu kira Alarama Ibrahim Dabo ya zo ya buɗe mana da addu'a, sannan ya karanta mana wasu wato ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma kamin zuwan Malam Abdullahi Aliyu. Alarama Ibrahim Dabo, yawwa, a buɗe da addu'a, sa'annan a karanta ayoyi a taƙaice saboda babu.
صلوا على النبي الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم منزل الكتاب سريع الحساب اهزم الأحزاب، اللهم اهزمهم وزلزلهم زلزالا شديدا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وأعمالنا من الرياء وأعيننا من النياح. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. يقولون ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كثيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى صحابته السابقين الأولين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين والمؤمنات، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أمة الإسلام، أستحييكم بتحية الإسلامية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta Juma'a da ta yi daidai da 16 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yana da shekara 1447, wanda yawan ta yi daidai da 11 ne ga watan 7, miladiyan haifu Annabi Isa ɗan Maryam in saha yana da shekara 2025 iya inganta. To alhamdulillah, faɗa ta mu cikawa ta Ubangiji. Gashi Allah Madaukakin Sarki ya ƙaddari wato saukowan jagoranmu, wato ardiɗo janngendu rende me mo jahar Pilato, Alhaji Sa'idu, Allah ɓeydan ma barka. Wato mo wari gariri ndi, ko mbiyen hukuma pamara nga Kanke, mo wari ɗo hanko e ballooɓe mo, wato e ballooɓe mo e hukumomiji pamari ɗi jahar Pilato, misali Kanam, Wasai, fuu ɓe kallarake ɗo ni. E Mangu, watakila ma e woodi goɗɗum ɗum mi innayi. Barikin Ladi e Bokos. Allah ɓeydana on barka. Ime ɗon lalai, lalai, lalai marhaban. E woodi Riyon. Ton ma ardiɗo woni. Allah sakano ɓe alkhairi. To alhamdulillah, Kanam, no mi innino Kanam nane ay ko? Fuu ɓe ngari ɗo, mi waɗa on lalai, lalai marhaban.
To alhamdulillah, ra en kawri e headquarter, wato sey mbi'en bo headquarter won ɗo ko? Wato headquarter Kanke mbi'eten kawai woni Amper. To Allah ɓeydana gariri ndi barka. Arɗo nane en nyalli e arɗo Kaɓir, rammo joni haka en gondi e maako, hanko woni Salihu, wato arɗo Salihu Ahmadu, Allah ɓeydan ma barka. Wato mo zaɓɓake hoɓɓe, mo holli ɓe mbe'itaari yeeso e daago fuu gaba goo. Allah ɓeydana ngurdam maako barka. E woodi chairman Mi Yetti Allah mo Kanke gaba goo, hanko ma gaskiya mi fota mi limta iya kokari ɗum o waɗi, iya kuuɗe ɗum o huwi, dow mo yi'a waazu ɗum waɗi. Hanko ma mo zaɓɓo hoɓɓe, omo holla laaɓeral ɓernde maako dow garol wa'azu, wato wa'azu Jangedure e hukuma pamara nga Kanke. Malam, emin ngaɗa on laalay laalay, Allah ɓeyda barka. Allah akka on basira wiigo min ko nafata min. Allah bo waɗa akka min baawɗe huutinirgo ko min nani. To alhamdulillah, ganin lokacin ba mai yawa bane, maraba da baƙi kawai aka ce ni nayi, kuma na ce masu lalai da zuwa. To a kullum dai irin waɗannan jakadu na alkhairi ba haja ce suka kawo a wannan karamar hukuma ba. Sun kawo suna tallata mana qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka dai ko? To shi yasa a ko da yaushe Allah madaukakin sarki yake faɗa mana, "Waltakun minkum ummatun."
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce, "Waltakun minkum ummatun," wata al'umma ta kasance a cikinku, ɗum heɓa woɓɓe nder mon, ɗum heɓa woɓɓe nder mon e wuro mon, wato e gure mon, ɗum heɓa woɓɓe nder mon. Ko woni kuuɗe maɓɓe? Yad'una ilal khairi. Ɓe ngaɗa ko noddugo lanyol, ɓe ngara te khairu woni. Ɓe nodda lanyol dow khairu, ko nafatangol duniya e lahira. Ɗum heɓa iri maɓɓe. To ɓe ɗo ni jakadu'en ɓe alkhairi, ɓe khairu waroɓe ɓe, eɓe nodda lanyol zuwa wato e alkhairi. Eɓe nodda lanyol noto gara sauraro qala Allahu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Waltakun minkum ummatun, a samu wasu al'umma su kasance a cikinku. Yad'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma suna umurni da mai kyawu, wa yanhauna anil munkar, kuma suna hani ga munkari. To gashi mun same su ko? Sun taho. Abin da ya saura gare mu shine mu buɗe kunnuwan mu saurara. Allah ya ba mu ikon saurarawa. Allah ya ce, "Wa ulaika humul muflihun." Wa'annan su ne masu rabautuwa in alkiyama ta tsayu da shiga aljanna. Allah ka sa da mu a ciki. To dama na ce ni maraba nake yi. In Allah yadda mu buɗe kunnuwan mu, za mu saurari wa'azzuka daga bakunan maluman mu. Allah ya ba mu ikon da aiki da abin da su karantar da mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun saurari jawabin maraba da baki daga shugaban Jangedure na karamar hukumar Kanke, Malam Abdullahi Aliyu, Allah ya saka da alkhairi. Mo noddeten jooni wara waazina en, hanko wonta shugabaajo Jangedure mo karamar hukumar Kanam, Malam Abubakar Dabo. Kamin yokkaago maako en nodda Alaramma Zakariya Adam wara jangana en wato goɗɗum nder Qur'an. Alaramma, bisimilla. Alaramma Zakariya Adam. To, baya kusa za mu kira Alaramma wato Yusha'u Jibril. Idan yana kusa, Alaramma Yusha'u Jibril. To, A taƙaice ko a nemo ayoyi wanda suke kar a sayar da mu kusa da wuta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا تتلى عليه يخرون للأذقان سجدا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا محمد الذي أنزل الله عليه القرآن ليكون للعالمين نذيرا، وآتاه الله جوامع العلم ليبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون، وعلى آله وصحبه الذين اتبعوا سبيله في الدعوة إلى الله على بصيرة وما هم من المشركين، والتابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, bayan godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yabo ga fiyayyen halittan Allah, Annabi rahama, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Bayan haka, na mana gaisuwa irin wacce addinin Musulunci ya shar'anta tsakanin musulmi da musulmi, gaisuwan jan aljanna a gidan aljanna gobe kiyama bayan hisabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To muna ƙara farin ciki da kuma godiya wa Allah Madaukakin Sarki, wanda cikin ikonsa da yardansa ya kaddara muka amsa wannan kira mai girma, kira da shugabanninmu masu albarka suka yi da mu zo mu sadu da fiskokinsu masu albarka don sauraron alheri daga gare su. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya ba su dacewa da kuma nasara cikin wannan rayuwa ta duniya da kuma gobe kiyama da mu gaba ɗaya. To yau wannan wuni mai tarihi, kuma tarihi da yake da daraja da kuma ɗaukaka. Yau muna 16 ga watan 1, watan Almuharram. Hijiran Annabi daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1447, wanda wunin ya yi daidai da 1 ga watan 7. Miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam iya inganta yana da shekaru 2025. Alhamdulillahi, ‘yan uwa musulmi, mun haɗu a wannan gari mai albarka na Amfer, a wannan ƙaramar hukuma ta Kankai, a wannan jiha ta Filato, a ƙarƙashin shugabancin shugaban wannan kwamiti na jihar Filato, Ustaz Sa'idu Usman. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya dafa masa da kuma masu dafa masa a wannan mataki na jiha, kuma yana tare da rakiyar mataimakin shugaban wannan kwamiti a mataki na ƙasa na biyu. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya tsare mana mutuncin wa'innan dattafai da kuma darajansu, ya dafa wa bayansu.
Muna addu'a wa wanda ya assasa wannan alheri da muke ɗofanan haske daga wannan alherin, shehin malami ya riga mu gidan gaskiya, Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Allah ya ji kan malam da rahama, ya kai haske kabarinsa, tare da babban malaminsa na tauhidi da kuma sauran maluman sunna. Muna addu'a wa shugaban wannan ƙungiya, khalifa na farko, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da ya yi tunani mai kyau, ya yi hangen nesa, ya hangi alherin da yake cikin wannan al'umma, ya kafa wannan kwamiti saboda a gudu tare a tsira tare. Allah ya saka wa malam da alheri, ya dafa masa da kuma mataimakansa a mataki na ƙasa da jihohi da ma ƙananan hukumomi. Alhamdulillahi, na addu'a wa shugaban wannan kwamiti na farko wanda ya riga mu gidan gaskiya, kuma tarihin wannan kwamiti ba dai guse ba yana tunawa da shi saboda gudumawa da ya bayar, wanda ba da mu iya kwatantawa ba, ba da mu iya lissafawa ba. Shehin malami, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya kai haske kabarinsa. To alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi, a matsayina na almajiri a gaban su malam, kuma suka gabatar da ni da in faɗi wani abu a wannan fage wanda yake fage ne nasu ba namu ba, amma hakan yakan faru ne saboda ana bukatan tarbiyya da kuma karantarwa da koyarwa, saboda ainihin wato wata rana a sami waɗanda za su dafa wannan tafiya da kuma wannan aiki. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka ka dafa mana. To ƴan uwa musulmi, ɗan abin da dan tuna in faɗa mana a nan ko in tunatar da kaina da kuma ƴan uwa musulmi shine, lallai yana da kyau ko ya zama dole mu ainihin wato yi namijin ƙoƙari, mu yi duk abin da ya kamata mu yi, mu amsa wannan kira da ake mana zuwa ga fahimtar menene addini, zuwa ga fahimtar wane ne Ubangiji, zuwa ga mu gane wane ne Allah, mu ba shi matsayin da ya kamata mu ba shi. To lallai tafiya ya yi tafiya, ‘yan uwa musulmi, kuma addinin Musulunci an karantar da mu, tarihi ya nuna mana cewa lallai Musulunci nan addini ne wanda yake tsaye a kan kafafuwansa. Addini ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara wa bayinsa da ya halicce su, ya san matsayinsu, ya san kuma halayensu, ya san cutan da suke tare da shi, sa'an nan kuma ya san maganin da ainihin wato dai warkar da cutan da ɗan adam yake tare da shi. Ya aiko da fiyayyen halittan Allah, annabin ƙarshen zamani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da shi kuma da littafin da ba wani littafi da ya samu matsayinsa, shine Alkur'ani. Saboda me? Allah ya tsare wannan littafi, ba inda ɓarna dai shigo masa gaba da baya, ba inda wani mai shigarwa dai iya shigo masa ya ainihin wato sanja shi. Saboda haka nuna godiyarmu wa Allah, mu amsa kiran shugabanni, mu yi riko da littafin Allah, mu tsare dokokin Allah, wannan shine dai taimake mu. Idan muka duba muka lura, abubuwa da yawa sun shigo cikinmu wa'inda ba ma son ganin su, wa'inda ba ma son mu ji su da kunnuwanmu, amma fa mu sani tunatarwa a nan shine lalle mu gane, mu tabbatar da cewa duk abin da muka gani wanda ba daidai ba, ba ma son shi, ba ma bukatansa, ba ma son ganin abin, ba ma son mu ji shi, to mu tabbatar da cewa lallai daga wajenmu ne, daga hannayenmu ne. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dan muka duba, ƴan uwa musulmi, Annabi ya nuna mana cewa Allah ba dai sanja ni'iman da ya baiwa al'umma ba, tana jin daɗi, tana walwala, kwanciyar hankali na nan, zaman lafiya na nan, kowa ya kwanta ya yi bacci. Sa'an nan kuma haka kawai siddan Allah ya sanja wannan ni'iman ya kawo musiba na rashin bacci, na rashin kwanciyar hankali, na rashin walwala. A'a, Allah baya yin wannan aiki. In muka ga canji, to mu muka sanja. Allah ya sauwake, Allah kuma ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu ikon tsarewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Mun saurari shugaban Jange Dure na karamar hukumar Kanke Kanam, Malam wato Abubakar Dabo, Allah ya saka da alkhairi. Wanda za mu kira a yanzu shine wato shugaban Jange Dure na karamar hukumar Wasai, Malam Idris. Amma kamin isowansa za mu kira Alarama Abdurrahman Usman, idan yana kusa ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma. Alarama Abdurrahman Usman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة؟ إني أراك وقومك في ضلال مبين. إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم أيها الإخوة ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara rayuwarmu zuwa daidai wannan lokaci, kuma ya ba mu ikon halartar wannan guri mai daraja da rahama, shine inda ake karanta Alƙur'ani domin wa'azantarwa da kuma fahimtar da al'umma. Allah ka datar da mu. Wannan kwamiti na Jange Dure kwamiti ne wanda yake mai bin lunguna da dajuka da sauran dukkan inda ya kamata, ba don komai ba sai dai don gabatar da wa'azuzzuka da wayar da kan al'umma. Allah ya datar da mu. Gashi nan mun zo a ƙarƙashin shugaban wannan tafiya, shine Ustaz Sa'id Uthman, shine shugaban jihar Filato, da kuma mataimakin na ƙasa, wato na biyu, shine Ustaz Yaqub Ibrahim Tof, da kuma sauran al'umma. Allah Maɗaukin Sarki ya ƙara albarka wa'innan bayi nasa. Wato tun daga Shehu Uthman bin Fodi Muna addu'a wa manya-manyan maluman da Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwarsu, wanda suka kafa wannan alkhairai, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masu, ya lulluɓe su da rahama. Wayannan masu ƙoƙarin gabatarwa kuma Allah ya taimake su. Khalifan malam na farko. Idan muka lura da yadda abubuwan suke tafiya, kalli matasanmu. Karatun addini ya zama ƙauyanci wajensu. Karatun zamanin ma idan aka taɓa sai a ce bari mu taɓa kaɗan mu je ofis. Ƙaramin sani jama'a ƙuƙumi ne. Shi yasa idan ka je asibitoci sai ka ga musamman malam kana jin tsoro a duba ka. Matasa wanda suke haddace Alƙur'ani su je su karanta likita, su karanta kowane al'amari malam, su ne masu tabbatar da alkhairi a cikin duniya. Kuma Sheikh Ismaila Idris ya faɗi wata magana, ya ce in Allah ya haɗa ka da mutumin da ba musulmi ba, ka faɗa masa gaskiya, za ku zauna lafiya. Ko ɗakin ku ɗaya ne. Sai ka ce da shi addini na ya hana ni abu kaza, ya hana ni kaza, ya hana ni kaza, kai ma faɗa min abin da addinin ka baya so. Saboda haka in ka taɓa addini na ba zan yadda ba. Amma abin takaici yanzu malam, musamman musamman anen Fulɓe, wallahi tallahi ndaare iri tarbiya men ne lalatori. Ɓii Pullo hanum warata ɓii yaya muɗum. Ɓii Pullo hanum yahata wara bappaanyo mum ko baaba mum. Woɓɓe. Ɓii Pullo, hamɓe ɓen jooni daroto malam ngaɗa sey ɗum hiila ɓe, ko ɗum hiilirta ɓe kobohol. Ta soori ngaari ndottiijo maaɗa malam, a sooray ndi miliyon 1. Ngaɗa buƙata maaɗa, amma sey ɗum wara ɗum ittuma miliyon, ɗum a itta 10,000 ko 100. Ɗum mbima waɗu kaza. Ko waddata non? Jahilci. Ngam non jama'aare, en kul Allah min ngaɗen janngirɗeeji. Alhamdulillahi, e karamar hukumar Wase hikka ɗum waɗi musabaka. Ko ɗum waɗi musabaka, janngendu re janngirde wonde nde tiggi. Kusan kowa to wari musabaka ɗon sey ƴama ɓiɓɓe Fulɓe ɓe to ɓe ƴiwi. Makharij al huruf, ɗum suka ta nani ɗum sey mbi'a na ma ladde mo woni. Ko waɗi? Ɗum darake ɗum waɗani ɓe tarbiya. Iri ɓen ɗon ɗum yaha ɗum hiilira ɓe kobohon ɓe ngaɗa ko haana. Hande ndaare, janngendu re wala e Sarkaki. Amma nde min ngi'i non waɗata jooni ko min kooci e karamar hukuma Wase, anon bandiraaɓe am ɓe ƙananan hukumomi e makka on shawara. Ko ɗeye gure min mbi ɓe maɓɓita janngirde. Minon sey min kooci to ɓe maɓɓitine min njaha min ngaɗa kay ndaargo nde nde yarata. To woodi guduma ɗum ɓe ngiɗi min mballa ɓe. Alhamdulillahi, ɗum ɗon ɗum waddani min nasara sosai. To jama'aare, a andi jama'a kun san ba abin da yake lalata ƙasa irin ƙabilanci. Misali, Amper, a ce gaba ɗaya Amper ɗin nan malam ƙabila ɗaya ne. To Yahudu idan ya zo sai ya yi amfani da mai gida da gida, sai ya raba kanku, ya lalata tarbiyyanku, ya kwaɓa ku, ya rikita ku. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wala tanaza'u, idan aka ce wane shugaba ne na majalisar malamai, wane shugaba ne na jangedure, wane shugaba ne na gari, wane shugaba ne na polis, wane shugaba ne na soja, wane shugaba ne na anguwa. Allah ya ce ati'u Allah wa ati'u Rasul.
أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم
Tu'minuna billahi.
إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ce adi'ullaha, ku yi biyayya wa Allah. Menene abinda Alqur'ani ya karantar ku bi. Wa adi'ur rasul, sannan kuma ku yi da'a wa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wa ulil amri minkum, da majibintan al'amuran kuma ana shugabannin. Idan aka zo wajen me aka samu matsala wajen shugabanci, fa in tanaza'tum fi shay'in, sai aka samu jayayya, a haka ba haka ba, haka ba haka ba, to menene? Farudduhu ila Allah wa rasuli, ku koma ga Allah da manzonsa. Menene koma ga Allah da manzonsa? Me Qur'ani ya karantar, me hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Amma idan kuka zamanto kuna ganin
Allah tabaraka wa ta'ala a cikin hadisul qudusi ya ce ta'rifuni qabla an ta'buduni, ku sanni kafin ku man ibada. Fa in lam ta'rifuni wa kaifa ta'buduni, in ba ku sanni ba ta ya za ku man ibada? Kuma haka ne. To baka iya noma, baka iya garma ba, zaka ɗauki garma ka je gona ka ce zaka yi noma? Ba zai yiwu ba ai. Baka iya kiwo ba, a aje maka shanu ka ɗauki sanda ka je kiwon su, ai ba zai yiwu ba. Kai ba ma kiwon shanu ba ma, a ce maka ga shanu ka je ka tashi nonon ka sha, baka iya tasan ba. Sai ka koma gefen da ma ba a zama a yi tasan, sai saniyan ta harbe ka ta tafi, shikenan an gama. Amma wanda ya iya ya sani da zuwa ya san gefen da zai bi. To don haka nan, to ibadan ma haka take, dole mu san yadda za mu bautata wa Allah, Allah ya taimake mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya tashi bashi umarni bai ce masa ka yi sallah ko ka yi zakka ko ka yi aikin hajji ba, sai Allah ya ce masa fa'alam ko?
فاعلم أنه لا إله إلا هو.
Illallah.
لا إله إلا الله واستغفر لربك.
Zambika. Allah ya saka da alheri. Allah da ya tashi ba annabi umarni yin ibada sai ya ce masa fa'alam, ka yi sani ya annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu, yadda lamari yake, annahu la ilaha illallah, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai. Wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafaran zunubanka. Walil mu'minina wal mu'minati, ka nemi gafaran zunuban mu'minai maza da mata. Kaga bai a ce masa kai aiki ba, ba a ce mar kai sallah ba, ya ka ce masa fa'alam, ka nemi ilimi. Don haka ashe ilimin nan fa shine kan gaba. Kamar da maluma suka sha karantar da mu a daidai irin wannan maudu'i, man arada duniya fa alaihi bil ilmi ko, wa man arada al akhirati fa alaihi bil ilm, wa man arada huma ma'an fa alaihi bil ilmi. Wanda yake son duniya ya nemi ilimi, wanda yake son lahira ya nemi ilimi, wanda yake son su duka to ya nemi ilimi. Kaga ilimi ba abin yarwa bane. Inda aka ce jange dure da me ɗin nan, jangen nan fa kai karatu ne ma'anansa. Za ku ji bayani insha Allah tunda muna tare da shugabanninmu. Don haka nan zama da jahilci ba kyau. Jahilci ne yake sa ɗa ya raina mahaifinsa ko mahaifiyarsa. Jahilci ne yake sa ɗa ya raina shugabansa ko ya raina wansa. Duk jahilci ne yake sa wannan. Jahilci ne yake sa matasa su yi ta shaye-shaye, a sha wiwi, a sha tiramol, a sha angoro, a dinga jan taba ana fura iska. In ka ce mashi don me, ai taba ma a Makka ana sha, abin da amsan da zai gaya maka kenan. A ni ai na je Maka na ga Larabawa ma suna sha. Babu mushrikai ne cikin Larabawan? Ina ce akwai mara imani a Larabawan ai. To wannan ba hujja bane. Don haka ta shan taba haramun ne, ba kyau. Ka tuna aya alaramma.
To, qul la yastawil khabithu wat tayyib.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث.
To wannan ma kawai ya ishe ka hujja. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce qul la yastawil khabithu wat tayyib. Abinda yake khabith, mummuna, kazanta, baya daidai da abu mai kyau. To ai taba kazanta ce, tunda tana cutarwa, tana halakar da mai sha. Wanda suka iya karatun boko suna cewa in aka karanta a kwalin taban, kamfanin ta rubuta yana halakarwa, in kuma ka sha oho. Don ko ya cutar da kai ba za ka yi karan kamfanin ba, an rubuta. To ina amfanin shansa? Kuma mutum ya halakar da kansa ai haramun ne. To tunda taban tana halakarwa, mai zai kai ka ga sha? Wala tulqu bi aydikum.
ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة.
Wa ahsinu.
وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku kai kawunan ku zuwa ga halaka. To ka je kana shan taba, in an tambaye ka to me kace, ana sha a maka. Kaga wannan jahilci ya cinye shi. Allah ya kare mu. Tiramol, wiwi, duk iri wayannan shaye-shayen da suke ɓata mana matasa yanzu duk haramun ne. Ba ni na faɗa ba, annabi ne ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muskirin khamrun ko wa kullu khamrin haramun. Duk abin da yake bugarwa to ya zama giya, kuma dukkan giya haramun ne a sha shi. Haka annabi ya ce. Tiramol baya bugarwa, wiwi baya bugarwa, shi yake ɓata mana matasa. Kaga tafin hannu baki kirin, baki baki kirin, idanu jazir kaman gauta. Yana zuwa ga shi ga mahaifinsa, yadda mahaifin ya bashi hanya. Ko ya sun ɓata mar ƙwaƙwalwa, wani ma sai ya haukace ma. An taɓa kai wani asibitin Jude a Filato, kan shi ya ɗan taɓu. Likitoci da suka zo ya suka tambayi wanda ya kai shin yana shan ƙwaya? Shi mai jinyan ya ce masa a'a. Ya to za mu auna mu gani. Idan yana shan ƙwaya sai mu ce maka ku tafi gida, ba mu da magani wannan. Shi yasa kan ya zama yadda ya zama. Amma in ciwo ne muna da maganinsa. Kaga koya in mutum ya sha, Allah ya kiyaye, kai in ya buga ba magani.
ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Kaga Alaramma ya kawo mana aya, Allah ya ce kar ku kashe kawunanku. Duk wanda ya sha abin da zai bata mar ƙwaƙwalwa ya kashe kansa. Inna Allaha kana mene? Ya kasance Allah, lalle Allah madaukakin sarki ya kasance game da ku rahiman, mai jin kai ne, mai tausayi. Kuma Allah yana tausaya mana. Allah ka taimake mu. Mu yi wa ‘'ya'yanmu tarbiyya. Kun san wani abin da suka gane yanzu? Ban san ku nan ba, mu wajenmu muna ganin su ɗaɗɗaya. Ɗan musulmi, sunan musulmi, in ka kalli fuskansa musulmi, amma kai ba na musulmi ba. Ta ya haka ya zama? Sai ya aske gefen kai, sai ya bar su ma a tsakiya, amma kuma wai musulmi. Kuma annabi ya yi hani da irin wannan askin. Annabi ya yi hani da irin wannan askin. Duk wanda ya yi wannan aski ya yi askin da musulunci ya hana. Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam ya ce man tashabbaha bi qaumin ko fa huwa minhum. Duk wanda ya siffantu da wasu mutane to tabbas fa yana cikin su. Shine alqaza'u ai. Na annabi sallallahu alaihi wasallam anil qaza'i. Annabi ya hana irin wannan askin. To yawanci yanzu shi ake yi, har yanga ma da shi ake yi saboda tsaban jahilci. To in na tabbata malamai sun sha faɗa a nan masallacin, ba ni ne farko yau ba, malamai sun sha faɗa. To wanda duk yayi taurin kai yake ji, To Allah na ganin shi. Hausawa suka ce wai akwai ranar kin dillanci ko? To kuma zai zo din. An fahimta ko? Wa man a'rada an dhikri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Alaramma, Allah saka da alheri. To kun ga ayoyin da suna nuna cewa ashe abin da Hausawan nan suka fara gaskiya ne, akwai ran kin dillanci. Allah cewa man a'rada an dhikri, wanda duk yake jin wa'azina, fa inna lahu ma'ishatan dankan, yana da kuntataccen rayuwa. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, za mu tada shi ran gobe kiyama makaho, baya gani, bunɗo mo yi'ata, mo anda to mo faɗi. Qala rabbi lima hashartani a'ma, sai ya ce ya Ubangiji, don me ka tada ni makaho? Ka ji sabon jahilci. Kaman mutum wani ya yi laifi, hukuma ta sa shi a gaba, ya je gaban kumanda, a zaunar da shi mai anini ɗaya ko anini biyu, ya gaya ma kumanda, kai me yasa ka kawo ni nan ne? Ai zai gane kuskurensa ko? Sai Allah ya ce kazalika atatka ayatuna, ƙwarai ko yau ka tashi makaho, amma da a duniya kana gani, amma ayoyinmu sun zo maka ka ki ji, wa kadhalika al-yawma tunsa, don haka an manta da kai, kai ma yau. To iri wannan rana in wani ya wayi gari a haka, akwai gyara? To don haka Allah taimake mu mu gyara. Na ga mai dakatarwa ya saya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu Akbar. Mun saurari mataimakin shugaban Jangidure na ɗaya na karamar hukumar Barikin Ladi, Malam Zakariya Lamo. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa idan ainihi wato kunne ya ji, to gangan jiki ya tsira. Ya zamto duk wanda suke shaye-shaye su tuba su bari. Don me? Shi hankali wato wani abu ne wanda yake mai tsada. Idan mutum ya rasa hankali, to ba zai zauna a nan ya nasu. Sai dai ɗum waɗa ka nyo'ingo ma a raɓɓita itta e sallah. To hakkunde Allah saka lenyol e ɗum waɗa kokari ko moye sudda asiri an a suddita ɗum, hankali heɓayi masala. To ngam non al aqalu jawharul mar. En toro Allah walla en. Allah hende en e sharri sheyɗan. Allah hende en e jahilci. Aljahiluna fa mauta qabla mautihim. To Allah hoyna. Modibbo mo noddeten jooni, hanko wonta Malam Muhammad, wato Imam Mangu Hausawa, hanko warta waazinana en. Kamin yokkaago maako, en nodda Alaramma Ibrahim Dabo wara janngana en to ayaaji nder Qur'an. Kafin yokkaago Malam Muhammad Modibbo. Aya biyu Alaramma. Yawwa, ta hocco iri ɗon to mal'unina ɗum na.
Allahu Akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. سورة مريم عليها السلام مكية وهي 99 آية. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم خبير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bandiraɓe julɓe, e getta Allah laamiɗo mo jom ɓural e baawal, taguɗo dow e les, tagi en gaba goo meɗen, hawri en nder julirde meɗen nde, nde juma'aare nder gariri ndi, ndi Ampere, hukuma pamara nga Kanke, ardaare kanko ardiɗo komiti meɗen nga jange ndure nga ainihi wato Filato gaba goo maga, kanko Malam Sa'idu Usman. En toro Allah laamiɗo balla mo, balla en gaba goo meɗen. Bandiraɓe julɓe, en kawru ɗo hande 16 lewru Haram, eggirgol lilaaɗo Allah annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama daga leydi Makka o hooti Madina duuɓi 1400. Sannan modiɓɓe mbi baɗa 400 ɗon ɗum kadin e duuɓi ne 47. Ndungu kesu kenan nder limgal meɗen ngal diina musulunci. Kadi bo ɗum laati daidai e 11 lewru jeeɗiɗaɓru, lewru ɓe, lewru nasara en ko lewru turanko en ko lewru ɓe noppi boɗeji ko noppi ɓaleji. Kadin ɗum laati daidai e duuɓi 2025 limgal maɓɓe. Ɓe mbi danyorde lilaaɗo Allah annabiijo Isa alayhi salam, e non ɗum tabbiti fa. To en kawru ɗo, bandiraɓe Fulɓe, karkashi komiti ɗum ɗum jange ndure ndeme, ngam jangen nduren ndemen. Na nduren tan en jangayi en ndemayi ba. Ɗum sendatako. Sheikh Usman bin Fodiyo non mbi. To amma mi faami ngado gun gaba goo maago ɗum yiɗi anen sukaaɓe meɗen Fulɓe waynaaɓe ɗum wayatina en ngam ngarten dow laawol goonga, tokken laawol goonga, ngarten yimɓe goonga, daroɗen dow goonga, daroɗen dow janginol lilaaɗo Allah annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. To en ndaara nder deftere ɗo, Imamul Buhari bindi wonde deftere sey risaninde inde binde Adabul Mufrad. E ɗo wongol baabiwol ngol mo bi, babun yabirru walidayhi ma lam yakun ma'asiya. Baabiwol ngol ko ngol hollititta neɗɗo te mo tawa pat fuu ɓiɗɗo mo barka mo kirki, to mo tokka ko danyowo maako bi'i, te laati de ko danyowo maako ɗum mbiɗo ɗum saɓanaaki Joomiraawo Allah. Kadi bo ɗum saɓanaaki lilaaɗo Allah lilaaɗo, to ɓiɗɗo mo barka mo kiita fuu kamati mo tokka. Jama'aare julɓe, anen sukaaɓe meɗen Fulɓe, anen ɓuri fuu kamataago tokken baabiraaɓe meɗen. Ngam bo keɓen irin barka ɗum ɓe keɓi, laatooɗe yimɓe kirki irin no ɓe ngartiri yimɓe kirki. Isnadi hadisi ɗum ɗum wari ɗum heeñi kusa Ummu Darda. Ummu Darda mbi jaɓoy hadisire nden daga Abu Darda. Ɓe fuu maɓɓe sey mbi'en ɓe sahabo en. Ummu Darda nani belɗum joddaago e gorko muɗum Abu Darda, mo mbi emi toroma, ta jaɓay Abu Darda e ngarta gorko am mana nder suudu aljanna, ko nder wuro aljanna, ko te en nattoyi aljanna, te lahira te en jaɓi, ta jaɓi, e mi yiɗi ngarta gorko am fa lahira daga duniya. Jonde belina ko nde belayi. Belgo joddaago e gorko maako waɗi mo tori goriko mo wi mi yiɗi mi warta debbo maɗa fa nder suudu aljanna. Sey Ummu Darda, on andi irin ko ɗum mbiyata kiisi na ko ni ka mbiyata la Fulfulde kam, ko lawliru ko no mo haajay. Sey o haaji debbo on, o wi to an bo emi toroma go'ota. Ko torotomami woni te Allah waɗi mi laatake An bo waɗanan alkawal a terata e goɗɗo. Ɗum saati na ko ɗum saata? Lawliru ummake na ko ndu ummaki? Kaajol ummake na ko kaaju ummaki? To asee to en paami gokka e ɗon ɗo, haala e ɗon nder haala ɗo. To anen Fulɓe ai en giɗi rewɓe men. En giɗi ɓe na ko en giɗa ɓe? En kaaja ɓe na ko en kaajata ɓe? Amma Joomiraawo nder Qur'ana bi'a en joofe rewɓe ɓe natta luumo ngoya, ɓurto ngoya, jaha ngoya, ngartowa ngoya. A'a, koye mo bi nder Suratul Ahzabi, wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Koye mo bi ɓe juula.
وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله.
Koye innama yuridu llahu.
إنما يريد الله.
Liyuzhiba ankum rijsa ahlal.
إنما يريد الله
Allah waɗane barka, Allah waɗane barka, Allah waɗane barka. Joomiraawo bi wa qarna fi buyutikunna, on acca rewɓe moɗon jooɗo nder gure moɗon, gure ɗe barka, Allah ɓeydana gure meɗen barka. Sey mo bi te dalila waɗi ɓe mburtoto, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Amma ta ɓe mburto burtol irin ngol rewɓe mburtoto zamanu shiya andal, kanjum woni zamanu shiya jahiliya. Ɓe mburto bo ɓe ɓorni, ɓe ɓornaki, bo ɓe tarti, bo ɓe ɓorni. On paami? To amma sey en ndarata ayare nde joni e nde yiilo nder gure meɗen ko nde yiilatako. En kutinira e mayre ko en ɗan jofinde. Te en jofinde en bo'in. Ngam inniraaɓe ɓe ɓen kamɓe ngoni danyooɓe ɓiɓɓe meɗen. Te laati kamɓe ngoni danyooɓe ɓiɓɓe meɗen, ay dole kila te na sa'a ɗum waɗi ɗum heɓa masala. To on nana Abu Darda'i ko bi yeerijo muɗum Ummu Darda'i, emi toroma ta teru e goɗɗo gaɗa yonki a'am. Sey o hocani mo alkawal, o jooɗi, o teera e goɗɗo gaɗa yonki maako. Ta janga hadisire nden, sey to o waɗi duuɓi 81 gaɗa Abu Darda'i, sannan o laati, Allah yaafo mo. Abu Darda'i sey waddi hadisire nden bo no Ummu Darda'i bi, modiɓɓe hadisi e ngaɗana hadisire nden haala sembirka e sembiɗina, e mbi'a hadisire nden e ɗon nder hadisi ɗum mbita alwasaya at-tis'a. Haalaji goɗɗi sembiɗu, saatuɗi, tedduɗi, ɗi lilaaɗo Allah annabijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam waɗani Abu Darda'i kanji jeenayi. Abu Darda'i hoore mo mbi'a, "Awsani habibi bi tis'in." Giɗo am kanko woni lilaaɗo Allah annabijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam waɗani yo wasice goɗɗi hundeji jeweenayi. Hundeji jeweenayi ɗi kamati mi nana ɗi, mo nana ɗi, nanen ɗi en fuu men, ngam ngaɗen ɗi te kuuɗe meɗen ko wala Allah, Allah balla en, ɗi ballita en. E toro Allah laamiɗo balla en. Sey Abu Darda'i limtidi, mo bi wasiya ɗum farko ɗum kanko lilaaɗo Allah o bi, Abu Darda'i, "La tushrik billahi wa in qutilta aw hurikta." Nde ɗum satirani ma fuu ɓangare durngol maɗa, ko ɓangare luumo maɗa, ko ɓangare jangirde maɗa, ko nder wuro maɗa, ko nder iyalu maɗa, ko e ɓe joddiɗa, ko e te ngonuɗa, ko e te njata, ko e te ƴiwoyta, ko e te mbaɗa gaba goo, ta jaɓu kawta Allah e goɗɗo. La tushrik billahi. Bandiraɓe julɓe, Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna, Allah yaafo a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, o tiggungol dow tawhidi, o tiggungol dow darago, dow neɗɗo faama Allah mo go'oto. On paami? To te neɗɗo yerdo hawta Allah on e goɗɗo, Abu Darda'i ko lilaaɗo Allah bi ɗum kenan. Mo bi ta hawtu Allah on e goɗɗo, ko da ɗum hirsay daade maɗa. Ko ɗum hewtayno bone ɗen kewta, ɗum nanga e neɗɗo e yonki muɗum, ɗum wula ɗum, to te hawta Allah e goɗɗo. Ayaje fal e ɗon alaramma, amma waktu ɗum ɗuuɗa. Ɗiɗaɓo ma kam o bi, "Wala tatrukanna salatal mafrudata muta'ammidan, wa man tarakaha faqad bari'at minhu zimma." Ne ka halliri pat, ne nattirɗa bone fuu, ne nanirta belɗum fuu, te ngonoyɗa fuu, nder ngayna ngonɗa na, nder luumo ngonɗa na, te kuugal ngonɗa, te office ngonɗa, wala tatrukanna salatal maktubata muta'ammidan, ta accata julde nde farilla meere julde nde wara ƴaara. Emi nodda en, emi nodda en anen sukaaɓe Fulɓe, en tokko baabiraaɓe meɗen, sannan bo en kuucitana julde. Te en accata julde meere, wala ngal neɗɗo huwata, amma zuura ƴaara, laasira ƴaara, mangariba ƴaara, esha'i ƴaara, fajiri kam mata bolbu. Fajiri mata bolbu. Goɗɗo on juulayi ko go'oyre, accinde bo meere, wala goɗɗum dalila. Sey Lilaaɗo Allah bi Abu Darda'i, wa man tarakaha muta'ammidan, accuɗo nde meere, bari'at minhu zimma. Alkawal ngal Allah waɗi heelantoma njamu maɗa, heelantoma yonki maɗa, heelantoma dabbaji maɗa, heelantoma ko ɗume maɗa. Allah on mbi to ngal ɗon ngal ngal wala ba. To te ngal ɗon ngal ngal wala, te dabare maɗa woni, te durngol ngol woni, te ngayna kan woni, te ndemri ndi woni, te luumo ngon woni, te kuucitiɗɗa, te njata, te daroytoɗa. Bandiraɓe julɓe, en darano julde. Goɗɗo mbiya woyke, te ɗum fa'i fombina ton, hatta Fulɓe men ɓe ɓen ma banye ɗum heɓa masala ton ɗum fombina. Mo mbiya wallahi te ɗum acci woylare Najeriya, ɗum fa'i fombina ton, ɗum nattoy ko leydi Enugu en, ko Port Harcourt, ko ko nanditi e ɗon. Goɗɗo suka e taɗanay mo mbi woyke sey ɓe ngari ɓe juulay. Way kamɓe ma kabde ɗo wonta ɗon fate Enugu, ɗum noddini julde sey ɓe mbi ɓe njahay ɓe juula. Nde ɓe njahi ɓe njuulay, liman on ardiɓe, a nana kulniɗum. Bo Fulɓe fa, sukaaɓe men Fulɓe. O darni, o darno darni. Sannan liman o waɗi takbiratul ihrami, sannan ɓe kabbiri, o jangi Fatiha. Te ɗum yehi gayril magdubi alayhim wala dallin, koye ɗum mbita? Sey ɓe mbi ɓe fuu maɓɓe wake hallelujah. To fi sabilillahi, te julɗo hewti ɗum mbi'a gayril magdubi alayhim wala dallina, mbi'a hallelujah, te diina ka woni? Amma aybi ɗum na ɗum maako, wala Allah kila aybi ɗum ɗum danyoɓe ɓe, ɓe isama dow laawol jangirde. Malam Abdul Mumin Imam Tanti, Allah waɗanamo barka. Nane sey o holliti en, o mbi nden no en anduno e ɗum huɓɓa duɗe ay, ɗum hollita ɓiɓɓe men ɓaleeri, ɗum hollita ɓe masɗe, ɗum hollita ɓe suuraji. To joni a yahay anguwaje men fal, wala duɗal ngal, wala ɓaleeri ndin, wala masɗe ɗen, shikenan sey dai ɗum mbi'a neɗɗo duroyi, woyi ɗi ɗi ɗuuɗa, ɗi hewta bo na'i mum kewta bo ɗi jowro mo lange, oya mbi'a ɗi kewta bo ɗi jowro julde, oya ɗi mbi'a ɗi kewta bo ɗi jowro oya, mo yiɗi te ɗi ngari yende ɗi yarata yeeso majji, gaɗa majji, kanko ma mo majji ɗi majji. To te yahi lahira mbi'a Allah koy. Wala ko mbi'ata Allah. Bandiraɓe julɓe, en mbo'ina. Kadin en getta Allah laamiɗo ko balliti en Fadilatu Sheikh Mamadou Sani Yahya Jingir, tiggani en komiti nga ngam jange, ndure, ndeme. Allah ɓeydanamo barka. Kadin en toro Allah laamiɗo ardiɗo nga e mataki leydi, kanko arɗo Mahamudu Mahanga, Allah ɓeydanamo barka. Kadin kanko ardiɗo e mataki Plateau State ɗo, Malam Sa'idu Usman, dottijo, Allah ɓeydanma barka. Ngam bo on balliti min. Te hinano jange ndure nga ngan, en anda ma te kucitiɗɗen joni. To gaɗa ka ɗo, sey lilaaɗo Allah bi Abu Darda'i, "Wala tashribanna al khamra fa innaha miftaha kulli sharrin." Ti a jaɓatay a yara mbal, Allah waɗa, Allah ballita waɗɗo kam wala jaro ko go'oto. Ngam woɓɓe ɓen jadake kiilama, ɗum mbi wayke ma a yari ɗi ngaɗa. Njaru ngun waddata ɗi, njaru ngun watta ɗi ɗuuɗa. Allah waddayi risku nder ko harmini. Wala tashribanna al khamra, te a yaray ko harmi gaba goo, ko harmi bo woni neɗɗo yara mbal. Modibbo degiɗo ɗo, Allah waɗanamo barka, sey ko o holli en nda ko ɗum yarata, nda ko ɗum yarata, ko harmi nder diina gaba goo. Sey o wi to te neɗɗo yari mbal ɗum na, sey o wi fa innaha miftaha kulli sharrin. Ngam kanum woni miftaha kulli sharrin, maɓɓitirde dammugal ko ɗumi sharru. Te neɗɗo yaadake yari kam, warti hoore mum anda ma te huciti anda, wallahi tallahi sey wara ƴara baali mum ɗi durata ɗin ko nayi ɗin, sey hinna ɗi mbi'a on nyalli jam kawu. Ngam koye? Ngam mo yaru. Sey o ɓaddo jokkago wuro makko, wallahi tallahi o jokkatako wuro ngon. Ngam koye? Ngam o yaadake o yari, o anda ma te o woni, o anda ma kanko woni moye. Woy pullo hewti, jangay ngaari mum ɓujiri sorandi 1000 e goɗɗum, wara nanga wuro mbal ngon gaba goo mbi'a soodingo hande, ko moye wara yara cahu. Kay jama'are, Allah hoynu. Wallahi, lalatare ɓen ɗi hewtayi fa non fa. Wala tashribanna al khamra, ti a yarata e ko buginta hakkillo maɗa, fa innaha miftaha kulli sharri. Sey lilaaɗo Allah wi kadin, amma nda darno lokaci waɗi, ko mi wi deydey, Allah hawta en e laada majum, te mi feggi kadi de mi toro Allah laamiɗo yaafo en. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Mun saurari mataimakin shugaban Jangedure na karamar hukumar Mangu, kuma Chief Imam na Mangu Hausawa, Malam Muhammad Modibbo. Hakkunde Allah, ko moye nani kuugal Modibbo. To Allah warzoro e hayri. Mo conoyi en wasiyaji ɗi Abu Darda hanƴi joweenayi ko, sey dai kadi waktu makki da mo yokkinani en ɗi. Har ɗon to mo wi, "Wala tanazi'anna wilatal amri walau ra'aita annaka anta."
To ɓiɓɓe pal ko watta ɓe ngatta nasara, ɓe pooɗotira e danyooɓe maɓɓe. Goɗɗo hano wi'a, "Haba, sheedu ka old man." Ko noye kay way mo jaɓata ka old man wi. Way old man hanu anda ko duniyaaru yaadata. To hanjum watta ɓe keɓa masala. Allah hoynana en, ngam mo fooɗotiri e ardiiɗo. To ardiiɗo shugabaajo jangedure mo reshe wi kaza, mo wi'a hanko na non. To liman wi kaza, mo wi'a na non. To shugabaajo jangedure mo state wi, mo wi'a na non. To Allah hoynana en. Modibbo, Allah ɓeydana ilmi albarka, yaafo danyooɓe. Mo noddeten jooni hanko wonta shugabaajo modiɓɓe mo nga hukuma pamara nga ayni wato Kanke, Malam Salihu Abubakar, hanko warta waazinana en. Amma kamin mo wara, en nodda e Alarama Salihu Usman wara jangana en wato Alqur'ani. Alarama Salihu Usman. Kafin yokkaago wato Malam Salihu Abubakar, shugaba modiɓɓe mo hukuma pamara nga Kanke. Alarama, bisimilla. Amma waktu wala fa, ayi no ɗum darnirta modiɓɓe. Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. Baya ga 'yan uwa al'ummar musulmai, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna kara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fiskokin mu cikin wannan masallaci mai tarin albarka, kuma a daidai wannan lokaci da muke sauraron wato karatu daga wayannan jakadu na alkhairi na kwamitin Jangedure a matakin jihar Plateau. Muna masu addu'a da fatan alkhairi. Kuma alhamdulillahi, shi shugaban Jangedure na wannan jiha mai tarin albarka, Malam Sa'id Usman ko? Muna maka addu'a, Ubangiji ta'ala Allah ya saka ma da alkhairi. To, an yi ta addu'a wa magabatanmu, kuma ba za mu wuce ba, za mu ta masu addu'o'i kamar haka. Kun ga nan kusa-kusa a Sheikh Muhammadu Sani Yahya Jingir, cikin nazari da yake yi, sai ga cewa babu shakka a littattafan da ke karantawa, kai dai baka taɓa ji ya yi karatu da harshen Fulatanci ba, amma a cikin karatu da ke gane cewa lalle Sheikh Usman bin Fodi malamin sunna ne, kuma ya karantar da iyayensa Fulani. Wannan karatun zai bibiye su har zuwa 'ya'yansa da jikokinsa. Allah Maɗaukakin Sarki da ke manufan malam mai kyau ne, sai ya gano wannan alkhairi, ya ga cewa to shiru bai same shi ba.
Tun da wannan kungiya akwai malamai wa'anda ma suke musulmai ne, ba cikin ƙungiyar Izala suke ba, akwai masu karatu, akwai Fulani, amma ba su gano wannan alkhairin ba. Sai malam ya ce, Fulani, ku dawo ku karantar da 'ya'yanku akan me? Jange ndure da me. Kaɗan daga cikin abin da Saifu Usmanu ya yi a zamaninsa. A lokacin da Adamawa tana Fombina, ba wannan sunan da kuka san shi da take da wannan sunan ba, tana Fombina. Babu shakka Fulani sun samu labarin cewa akwai malami da ke karantarwa da harshen Fulatanci. A ina yake? Ko a jihar Borno, ko a Sokoto? Suka ce, to bari za mu yi amfani da wani dama don mu fahimci cewa wannan malamin da gaskiya ke karantarwa ko kuma a duniya yake nema. Kun san dai jihar Adamawa yawancin makiyaya ne a wannan gurin ko? To sai aka ware sanukai masu kyau na kiwo. Suka nemi matasa, suka ce, to kun ji fa, on nani Modibbo ton wanjinoowo, amma raa goɗɗi kaabi e ɓuji e ko nandi e non, njarane mo ɗi. A nemi kamar sanukai na tasa, bijimaye a kai ma wannan malami mai wa'azi da harshen Fulatancin nan, don mu gano cewa wani irin malami ne yake wannan wa'azin. Zai karɓa ko ba zai karɓa ba? Aka ware wa'annan sanukan aka kai wa Saifu Usmanu bin Hudi. Ya kalle su, ya ga sanukai ne na kiwo. Ya ce, to wayannan fa? Ya ce, a wayannan iyayenmu ne suka turo mu, mu kawo maka a matsayin ka malami mai yin wa'azi, don a taimaka maka. Ya ce, babu shakka wannan taimakon ya kai taimako, wannan tunanin ya kai tunani. Amma kuma suka ce, in muka baka wa'annan dabbobin sai mu zauna a gurinka mu yi karatu. Ce haka ne, shawararsa ya yi kyau, amma ni ma ga irin nawa shawara. Kun ga mai karatu yana bukatan guzuri. Ina jin mai ta'alim ya lissafa su ko? Ga malamai nan gurin. Ya ce tun da kun zo karatu ne, za ku fi ni bukatuwa ga wa'annan sanukan. Sun isa ku yi guzuri, ku amfanu da su don ku samu daman ku zauna ku yi karatu. Da haka duka cikinsu ba na bukatan ko ɗaya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓi wannan sadaka, amma ku riƙe sama sadakan, za ku yi karatu ne da shi. Sai suka koma suka faɗa wa iyayensu, malam fa bai karɓi sanukan nan ba, amma ya ce ya yi maraba da mu, mu zauna mu yi karatu, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Kun san abin da dattabai suka faɗa? Suka ce, alhamdulillah, babu shakka wannan malamin sunna ne, wannan malamin gaskiya ne, ba ya zo neman duniya ba, wallahi zai karanta da mu gaskiya ne. Shi din ne mai jange ndure ya ce, to ku zauna nan ku yi karatu kuma kuna kiwo. Naku ne, kuna karatu kuna kiwo, madadin ku wahal da ku, ku wahal da su, sai kun koma can ku zauna nan kuna karatu kuna kiwo. Sannan kuma ga gurin noma da me. Malaman nan, Allah saka muku da alkhairi. Ɗazu malamin daga cikin malaman da suka karantar da mu ya karanta hadisul qudusi cewa ta'rifuni qabla an ta'budun, fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budun. Kuma akan wannan Shehu Usmanu ya kafa wannan kwamiti na Jange Ndure wanda Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya jaddada shi a yau, kuma ya sa a hannun mutanen kirki, mutane masu amana. Kai, Allah saka muku da alkhairi. To kun ji dai sun jawo hankalin matasanmu akan shaye-shaye.
Wasu za ga mutum ya yi askin da ba za ka gane ba. Me ya jawo wannan? Shaye-shaye. Malamai suka ce ababe guda uku suke sa mutum ya canja tafiya. Na hudun hauka. Abu na farko, ilimi yakan sa mutum ya canja tafiya. Ba irin tafiyan da za ka saba yi ba, sai ka canja wata sabuwar tafiya. Nawa za ka tafiya ne irin na Ustaz Sa'idu Usman, ardiɗo Jangendure. A haka ustazai suke tafiya, haka ne ko? Yanzu saboda ilimi ka canja tafiya, ka zama kana tafiya irin na alarammomi. Yanzu me ya canja ma tafiya? Karatu. Ilimi sai canja ma tafiya. Ko kuma kai karatu ne na boko, yanzu kana tafiya ne irin na ciyamomin ƙananan hukumomi, ko irin tafiya irin na gwamna, ko tafiya irin na shugaban kasa. Kaga duk wannan ilimi ne ya canja maka ne, ya canja ma tafiya. Abu na biyu, mulki, sarauta. A ce sarki ne kai, yanzu kai ne sarki, kai ne shugaba kaza. Da sai ka duba wani irin tafiya ne sarkin Kano yake yi, sai ka bar tafiyar da kake a nan karamar hukumar Kanke, sai ka dawo tafiya irin sarkin Kano. Yanzu kaga sarauta shi ya canja maka ne tafiya. Na uku, kuɗi. Yanzu ka yi kuɗi, ba za ka tafi irin na talakawa ba, za ka tafi ne irin na masu kuɗi. Kaga dai mai kuɗin Bauchi ko Jos, ga irin tafiyan da suke, kai ma sai ka canja irin wannan tafiya, kana tafiya irin nasu. Kaga ilimi da kuɗi da sarauta ya canja ma tafiya. To in baka da ko kobo, ba ilimi, kai ba kowa ba, yanzu me ya canja ma tafiya? Ba da amsa ka ce hauka kawai. Ka je ga mutum yana jan wando haka, haka ne ko ba haka ba? Ala yana jan wandonsa haka, ba hauka ba ne? Sai ga mutum yana tafiya a layi shi kadai, yana ta nuna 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 nuna, kuma kana gani kamar dama mai hankali ne. To don haka ni na saya nan ba wa'azi zan yi ba, ina nuna godiya na ga Allah subhanahu wata'ala da ya kaddara wa'annan kwamiti na Jangendure suka zo gabatar da karatu a matakin jiha a wannan karamar hukuma, kuma muna raye. Kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu iko da dama muka marci wa'annan bakin muka zauna da su. To wannan abin farin ciki ne. Duk lokacin da ka abin farin ciki ko kuma abin alkhairi, Allah madaukakin sarki ya taimake ka, ka amsa, ka kasance a wannan gurin, godiya ce ga Allah. Ina addu'a wa shugabana wanda ya gabace ni, Malam Muhammad Abdulhamid, Allah madaukakin sarki Allah ya gafarta mishi. Shugaban majalisar gudanarwa da ya rasu a wannan shekara, Malam Adam Muhammad, shi ma Allah ya gafarta mishi, da sauran abokanan aiki waɗanda ba sai na ambata sunansu gaba ɗaya ba. Ina da yakinin da ashe suna raye, to da wannan aikin tare su zamu gabatar da shi, to sun koma ga Allah. Mu da muke raye muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya tsare mana imanin mu da mutuncin mu, mu doge akan wannan aiki, mu mutu akan wannan aiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar. Mun saurari shugaban majalisar malamai ta karamar hukumar Kanke, Malam Salihu Abubakar, Allah ya saka da alkhairi. Addu'o'in da ka gabatar wa wa'annan magabata na ƙwarai, Allah ya karɓa. Mu ma shaida ne, lokacin da duk muka kawo ziyaran aiki a wayannan gurare, shi Malam Abdulhamid yana fama da jinya, amma duk da haka haka ake ta fama har sai da aka dangana. Allah karɓi kyawun ayyuka, ya yafe masa kurakuransa da shauran magabatanmu gaba ɗaya. Mu ma Allah ya taimake mu, ya kara yassare mana ayyukan alkhairi. Wanda za mu kira a yanzu shine wato sakataren kuɗi na jihar Plateau na kwamitin Jangedure, kuma Chief Imam, Imam Abdulmumini daga ainihin Tanti, shi zai zo ya wa'azantar da mu. Kamin isowansa, za mu kira Alaramma Idris Abdulmumin ya zo ya karanta mana wasu ayoyi kamin isowan shi imam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمد عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم القيامة، وبعد. Ya 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka, mahaliccin dukkan kowa da komai, wanda ya halicce mu, ya rayar da mu, ya nuna mana wannan yammaci na wannan rana ta yau Juma'a, 20 da, afwan, 17 ko 16 ga watan Almuharram, wato watan ɗaya a lissafin watannin musulunci, hijira Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka komawarsa Madina yana da shekaru 1447. Kamar yadda maluma suka ambata mana, muna cikin sabuwar shekarar musulunci. Allah ya sada mu da alkhairai da suke cikin wannan sabuwar shekara, ya tunkuɗe mana damuwoyi da fitintinu da matsaloli da suke cikin wannan shekara. Shekaran da ta gabata, kyawawan ayyuka da muka gabatar da ma sauran shekaru, Allah ya karɓa mana. Waɗanda suka koma ga Allah, ‘yan uwanmu musulmai, Allah ya gafarta masu. Alhamdulillah, maluma sun gabatar da wa'azozi har kawo malamin da ya tsaya yanzu, Allah ya saka masu da alkhairi. Kuma wannan kwamiti na Jange Dure na jihar Filato da muka zo wannan karamar hukuma ta Kanke, tun ɗazu da rana malamai suke ta mana wa'azozi. Wasu malamai sun tafi masallatan Juma'a sun gaggabatar da wa'azozi. Bayan haka mun tafi can inda aka yi wa'azin rana, kuma wa'azi ya yi tasiri. Allah ya tasirantar da shi, Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. Kuma jama'a na wannan karamar hukuma ta Kanke sun rungumi wannan wa'azi, sun karɓi bakin alkhairi, su ma mutanen alkhairi, kuma sun yi ɗawainiya, kuma suna cikin ɗawainiya na tafiyar da wannan wato aiki na wannan wa'azi da karɓan baki, da fatan Allah ya sanya mana baki ɗayanmu a mizanin kyawawan ayyukanmu na lada. Kuma wannan wa'azi, daga cikin nasarori, ga shugabanmu na jihar Filato a wannan kwamiti na Jange Dure, Alhaji Sa'idu Uthman daga Riyom. Sannan kuma muna tare da mataimakin shugaban kwamitin Jange Dure na biyu na ƙasa, Malam Yakub Ibrahim daga Bokos. Sannan ga malumanmu daga gurare daban-daban a cikin wannan jiha ta Filato, ƙananan hukumomi daban-daban.
Allah ya ba da nasara bisa waɗannan ayyuka da ake gabatarwa. Mataimakin shugaban kwamitin Jange Dure kuma na jiha, Malam Ibrahim Dabo daga ƙaramar hukumar Kanam, wanda Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, muna addu'a Allah ya ba shi lafiya. Akwai wani Ibrahim Dabo alaramma wanda ya karatu a nan ko? To ba wannan nake nufi, na Dangi, wanda yanzu hakan na yana asibitin Kano, Allah ya ba shi lafiya. To jama'a, amfanin sauraron wa'azi fa aiki da wa'azi. Dan ba jin wa'azin ba ne yake da wahala. Aiki da wa'azi ya fi sauraron wa'azin wahala. Da a ce yadda ake sauraron wa'azin a kullum haka ake aiki da wa'azin, da al'amura gaba ɗaya sun kyautata. Amma sai a yi ta ji, a yi ta ji, ‘yan kaɗan ne suke wa'azantuwa, ‘yan kaɗan ne suke yin imani, ‘yan kaɗan ne suke hankalta. To Allah ka sa muna cikin ‘yan kaɗan ɗin. Amma wannan wa'azi da ake yi umarni ne na Allah, waltakun minkum.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
To, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, waltakun minkum ummatun. Kun ji alaramma a karatun sa ya ce minkumu, ni kuma na ce minkum. Ha, to ya aka yi haka? To ni na faɗe shi da ruwayar Hafsi ne, shi alaramma kuma ya karanta da ruwayar Warshi, kuma kowanne fa daidai ne, amma fa sai an yi karatu a gane hakan. In ba karatu mutane suke yi, in wannan ya faɗi haka, wannan ya faɗi wancan, sai a ce to kaji karatun fa yana da bambanci. Ko wani ya ce karatun da da na yanzu, babu wani na da ba na yanzu. In dai aka yi shi bisa ruwayoyi na ƙurra'u ingantattu, kowanne fa karatun ne. To Allah ya ce a sami wasu jama'a daga cikinku su tashi su tsaya, yad'una ila alkhairi, su yi ta kira zuwa ga alkhairi. To jama'a, wannan kira da malamai suke ta mana, jange ndure da me ma'anan jange? Bi ma'ana ku yi karatu. Me ndure? Ku yi kiwo. Me da me? Ku yi noma. Jama'a, cikin abubuwan nan guda uku, wanne ne za mu bari a ciki? Ba na bari. Kuma wannan kar ka ɗauka wasu sai Fulani kaɗai. La, Fulani ne kaɗai aka ce su yi karatu? Annabi sallallahu alaihi wasallama ai Balarabe ne, sahabbansa mafi rinjaye Larabawa, mafi rinjaye Larabawa ne. Ƙabilun duniya ga su nan daban-daban, amma kuma gaba ɗaya Allah ya umarni da a yi karatu. Amma me yasa wannan ɗin sai a ga galibi ana yi da Fulatanci? Saboda kwamiti ne da aka kafa da zai bi rigage, dazuzzuka, labin shanun Fulani makiyaya masu ƙaura, da inda suka ƙaura suka koma, duk abin su a je a masu wa'azi. Shi yasa sai a ga kamar dama musamman don Fulatanci ne ko kuma don Fulani ake wannan. Idan aka je inda wa'yansu jama'a suke ba Fulani, da yaren su ma za a masu. Ina ga mun je wa'azin Jange Dure a ƙaramar hukumar Bokkos, mun sami wanda ya yi wa'azi na Jange Dure da yaren Kulere. Ko ya ne? Sannan mun je nan wani gari mai suna Tutum a ƙaramar hukumar me, akwai wanda ya yi wa'azi da yaren mutanen Yargam. Taro ake cewa, kun san to, na faɗi haka dai an gane ko? Kun ga ai duk wa'azin Jangen Dure ne. Sannan kuma mun je yankin ƙaramar hukumar Barikin Ladi ko Riyom ko cikin yankunan da suke can inda Birom suke, wani ya yi wa'azi da yaren Birom. Ina fata an fahimci wannan. Wani zai yi da Hausa, wani zai yi da Fulatanci. To jange ku yi karatu, ndure ku yi kiwo. Yanzu kiwon nan ai ba Bafulatani kaɗai yake kiwo ba. A garuruwa da dama ana kiwo, anguwanni ma ana kiwo. Kiwon nan kuma na shanukai ne, ko rakuma, ko tumakai, ko awakai, ko kaji, ko abin da ya kama da haka.
Kajin ko na gida ko na agric, kiwo ai duk kiwo ne ko? Duka ana karantar da mu don mu tsayo akan sana'o'i na halal. Saboda shi karatu in ba halal kake ci ba, to karatun nakan ba zai inganta ba. Sai ka yi karatu, ka yi aiki da karatun, ka yi sana'a, kana cin halal, kana shan halal, ka ciyar da iyalanka da halal, ka tufatar da su da halal, ka taimaka wa addini da halal. To kaga ashe kiwon nan duk sana'a ce, noma ma sana'a. Dama can an ce noma tushen mai arziki. Wasu masu iya magana ma sun ce wa kowa ya zo duniya noman ya tarar. Saboda ko da mai mulki ka same shi a duniya yana cin abinci. Ko akwai shugaban wata ƙasa wanda shi baya cin abinci? To ina ake samun abincin? Sai an yi noma. To abincin masu mulki a sama ake noman shi ne? A ina ne? A nan inda talaka yake noma ya samu abin da zai ci, nan ake nomawa masu mulki, attajirai na duniya ma abincin da za su ci. Saboda haka ya jama'ar musulmi, lallai wannan wa'azi ya game ko ina da ina, ya haɗo al'ummomi gaba ɗaya su yi aiki da wannan wa'azi, da fatan Allah ya samu dace. To da Allah ya ce da'una ila alkhairi, sai ya ce wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari. Mutanen nan da za su tashi su tsaya su riƙa kira zuwa ga alkhairi, suna umarni da abu mai kyau, suna hani bisa mamuna. Allah ya ce wa ula'ika humul muflihun, wayannan kuma su ne masu samun babban rabo. Saboda haka jama'a, kar mu yi zaman jahilci. Shi jahilci fa aibun, jahilci aibi ne cikin jama'a. Za ka ga kamar yadda malamai suka karantar da mu, walau shay'un khaqirun idza nusiba bil ilmi fariha wa idza nusiba bil jahli hazuna. Ko da wani abu da ake mai kallo kamar baya da daraja, idan aka danganta shi da ilimi sai ya yi farin ciki. Yanzu mutumin da bayi da karatu, bai yi ilimi ba, sai ya yi wani abu, abun sai ya yi kyau, sai ya ce kai wani ka yi aiki da iliminka, ya zai ji? Eh? Idan kuma wani zai yi wani abu da ya yi abun sai ya ce kai ai wannan baka yi aiki da iliminka, ai wannan jahilci ne, zai ji daɗi? To ko da mutumin da bai yi karatu ba, in ka ce masa ya aiki da ilimi zai ji daɗi. Ko da jahilin ne, in ka ce ya yi jahilci ba zai ji daɗi ba. To shi ilimin nan ana sayo shi a kasuwa ne? Ya ake a sami ilimi? Sai an koya. Innamal ilmu bitta'allum. Ilimi ana samun shi da koyo. Sai ka je gaban malami, ka zauna, ka yi karatu, ya karantar da kai, ka sami fahimta, sai a ce to kai ma yanzu malami ne. Yanzu ku duba misali, ba mukan je mu yi karatun allo ba, ko mu je mu yi karatu a aji irin nizamiya. To idan aka kai yaro ƙarami karatun allo, tunda na san da yawa ai mun san meye ma'anan karatun allo ko? Muna da maluma da ake kai musu yara su karantar da su karatun allo. To yaro idan ya je sai ya koya mai Fatiha, koya mai surori don ya sami na sallah. Sai ya fara koya masa babbaku: alif, an baki, waw, zal, ba alif baki, lallam hakuri, minjaye, nu'ara, alif lanjaye, shin mai ruwa, ya tsamal hannu, nu'ara, alif lamara, ko jin saɓe ya minjaye. Kaga an gama a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai a zo basin, mi ara, alif lallam hakuri, alif lamara, hakarami, minjaye, nu'ara. Akwai alif jama'a wurin ko? Alif lamara, hakarami, ya mi ara. Barakallahu fikum. Idan aka ɗora sai a ce alif lanjaye, ha saɓe, minjaye, dal, lallam hakuri, ra baguje. Wata ran da na faɗi da Fulatanci arrabe zorre, sai wani ya ce ma me arrabe zorre? To da Hausa shine ra baguje din. Alif lanjaye, alli kafa shine da Fulatanci alifi lamu aina kebewal. Alli kafan nan da Hausa shine aina kebewal da Fulatanci. To kaga ai haka ake karatu har a zo ai wasula, har a zo a kai alamtara, a dawo a karanta da karantawa da haddacewa, sai kaga wata ran mutum ya sauke har ya haddace Alqur'ani.
Har yana iya rubuta Alƙur'ani da ka, ko da bai kalli Alƙur'ani. Ko ya ne? To ashe kun ga in ba da koyo ba za a iya wannan? To amma inda koyo sai ku ga fasaha, ƙwaƙwalwa na buɗuwa kawai, sai ka ga fasaha kullum yana ƙaruwa. To banda zaman jahilci, kar mu bar 'ya'yanmu da jahilci. Yara yanzu da yawa sun tashi, in ka gan su galibi sai su ɗauka kaman kuɗi ya fi ilimi daɗi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Allah yana ɗaukaka masu imani a cikin ku. Allah ka sa muna cikin su. Amma sai ya ce wallazina utul ilma darajat, wanda Allah ya ba su sani su suke da darajoji. Sannan kuma wa fawqa kulli dhi ilmin.
وفوق كل ذي علم عليم.
Wa fawqa kulli, dukkan kowane abu mai ilimi, to akwai wani ilimi. Ko ya iliminka, akwai wani ilimi a gaba da naka. Ba zai yi wa ce kai kafi kowa ilimi. Duk yadda aka yi, akwai wani mai ilimin da ya sami wani ilimin da kai baka same shi ba. Kuma kar mu yi ilimi na wauta. Maluma suna karantar da mu, in kana da ilimi, wani mai ilimi ya zo, ka so shi ya so ka. Wayan taɓa wani lokaci, wani malami a wani gari, sai ake cewa ba mai ilimi kamansa, shi ya fi kowa ilimi. Sai wani malami kuma ya zo, sai aka zo aka faɗa wa malamin garin, "Malam, wani fa mai ilimi kuma ya zo, kuma ana ga ƙila zai fi ka ilimi." Sai ya ce, "Ya isa a garin nan?" Sai ya ce a zo da shi a gwada. Sai aka zo da shi gaban jama'a, ga shi ga malami na garin, na wannan garin, ga bakon. To sai aka ce to su gwada ilimi a gaban jama'a. To sai wannan ɗan garin sai ya ce wa bakon, "To nuna mana." To sai bakon ya ɗaga yatsa sama haka. Sai wannan mazaunin garin sai ya nuna ƙasa shi ma da yatsa haka. Sai suka yi shiru. To sun gwada ilimi. Me aka gane a nan? Sai aka ce to kowa ya fassara nashi. To wanda ya ɗaga yatsa sama ya ce, "Ni ina nufin Allah ɗaya ne." Wanda ya nuna ƙasa sai ya ce, "To ni lokacin da ka ɗaga yatsa sama, ni ina ce ka ce za ka ɗaga ni sama ne. To ni kuma da ni haka, in ka ɗaga ni sama, ni kuma zan kifar da kai a ƙasa ne." To jama'a, ko da ilmancin, wa ya fi ilimi? Wa ya fi tafiya a daidai? Saboda haka ko ilimi kake da shi, in ka ji labarin wani mai ilimi ya zo, sai ka je mai ziyara, sai ku tattauna. In ka tarar da shi yana da ilimin da kai baka da shi, sai ka koyi ilimin a wajensa. Annabi Musa alaihi salam, da Allah ya mai jarrabawa, sai ya yi bayani dangane da ilimi. Wasu suke ga kamar ko yana nufin kamar shi ya fi kowa ilimi a Bani Isra'ila, tunda shi ne manzo na Bani Isra'ila lokacin. Sai Allah ya ce masa, "To kai tafiya ka je Majma'al Bahraini." A can ya je, sai da ya sami wani bawan Allah. Fawajada abdan min
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
To kun san ba wai muna bin kisar ba ne, mahallin shahid kawai muke nema. Annabi Musa lokacin da ya yi tafiya har sai da ya je Majma'al Bahraini, inda tekuna biyu suka haɗu, Baharul Rum da menene, ga sunan sun haɗu. To sai ya je sai ya sami abdan min ibadina, wani bawa daga cikin bayin Allah, yana zaune shi kaɗai. Atainahu, Allah ya ce mun bashi daga wajenmu ilimi. Da Annabi Musa ya gan shi, ya gane cewa eh, wannan fa shine wanda ake masa misalin. Sai ya ce, "Hal attabi'uka, shi yanzu bana bi ka ba, ala an tu'allimani mimma ullimta minhu rushda, akan ka ilmantar da ni na daga abin da Allah ya baka ilimi akai na shari'a?" Kenan in ka ga wani yana da ilimi, zaka bi shi don ka karo me ilimin ka, ba wai zaka yi hasada ba ne. Allah ya mana mawafaka. Sannan jama'a, mu ilmantar da matanmu, kar mu bar matanmu da jahilci. Wallahi idan muka bar matanmu da jahilci, mu kaɗai muka yi ilimi, to bayan barinka duniya sai gidanka kuma ya lalace.
Ka sami ilimi na addini, matanka su sami ilimi na addini, ‘ya'yanku su sami ilimi na addini. Kuma shi ilimi, kar ka ɗauka ko sai gidan masu mulki ko gidan masu kuɗi ba. A'a, al-ilmu yarfa'u baitan la imada lahu, wal jahlu yahdimu baital izzi wal karami. Ilimi yana ɗaukaka darajan gidan da da can ake mai kallo kaman baya da daraja. Yanzu wani wanda ba mai ilimi ba sai ya sa ɗansa makaranta, sai ya yi ta biya wa ɗan, yana fafatawa yana biya. Yaron sai ya yi ilimi, sai ya je karatu, ba za a ce wannan ɗan gidan waye ne ba. Wallahi na san wani abokinmu a nan Jos, almajiri ne irinmu, ba mai kuɗi ba ne, amma sai ya sa ɗansa a makaranta, ɗan har ya haddace karatun Alƙur'ani. Kuma Allah ya mai baiwa, sai aka je musabaka na ƙasa a birnin Kano, sai ɗan ya ci na ɗaya a wannan matakin da ya ɗauka. To akwai wani wanda ya tashi ya ce to ya baiwa ɗan kujeran Makka, wani ya ce ya baiwa ɗan mota sabuwa, banda kyaututtuka fa da ƙungiya za ta mai. To yaron kuma ƙarami ne, bai kai ya tafi Makka ba. A albarkacin karatun baban ya hau kujera ya tafi Makka, ga sabuwar mota. Jama'a, me ya kawo masu wannan arzikin? Ashe ilimi ba wasa ba ne. Wani ya ɗauka wai ilimi daban, sana'a daban. A ilimi in ka je kana koyarwa ana biyan ka ma, ai sana'a ne. Da ilimin sai ka sami duniya, ka sami lahira. Ɗazu malam ya karanta mana, mai neman duniya ya koyi ilimi, mai neman lahira ya koyi ilimi, mai son ya haɗa duniya da lahira ya koyi me? Ilimi duka. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya.
ومنهم من يقول ربنا آتنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Fid dunya. To daga cikin mutane Allah ya ce akwai masu cewa, ya Allah, ka ba mu duniya mai kyau, ka ba mu lahira mai kyau, ka kare mu daga azabar wuta. Allah ka taimake mu. Amma kar mu zamo kamar waɗanda Allah ya ce mana, fa minan nasi man yaqulu.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Wa minan nasi man yaqulu.
فمنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما لهم في الآخرة من خلاق.
Akwai wanda kawai shi ya zai ce, ya Allah, ka ban duniya, ka ban duniya, iya ƙoƙarinsa na duniya ne kenan. Shi ne mahirun li duniya fa kenan, amma mutaballidin mutaghafilin an dinihi, wawa jahili ga addini, bai koyi sanin addini, iya duniya yake nema. To sai ya sami duniya, ya je lahira kuma ba lahira. Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Allahu Akbar. Mun saurari Chief Imam kuma Financial Secretary na kwamitin Jangedure na jihar Plateau, Imam Abdulmumini. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Mahaifa, Allah ya ji kansu. Abinda ka karantar da mu, Allah ya sa ya amfane mu duniyanmu da kuma lahiranmu. Bandiraaɓe julɓe, ko moye nani ko noye? Ɗum waazini almajiri'en, ɗum waazini modiɓɓe. Ngam ɗume? Ko moye ala hasada waɗa hakkunde muɗum e Allah. Ta yi bandiraawo maɗa faɗi yeeso, waɗu murna. Ta yi mo faɗi gaɗa, waɗu bakin ciki. To hanjum wonta nasara meɗen ɗum duniya e lahira. Allah walla en, Allah henda en e hasada. On andi goɓɓe gaɗani Imamu Shafi'i hasada, ɓe gi ka e handi o mo waɗi, wato daraja maako ɓantake, gomma ɗum tattalo goɗɗi ƴame goɗɗe bono ɗum ƴama mo ngam ɗum faɗɗa mo yeeso Amirul Mu'minin. Sey ko ɓe ƴami mo kujje 11, Allah okki mo iko amsaago gaba goo yeeso Amirul Mu'minina. To Allah walla en, Allah henda en sharri hasada. Imam, Allah warzoro e hayri. Mo noddeten jooni waazinana en, hanko wonta shugabaajo jangedure mo jihar Plateau, Ustaz Sa'id.